Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 129, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda aka fara ginin wannan katanga, yayin da shi Ahmad yake can ma a cikin halwarsa. Ya riga ya naɗa wakilai, kuma wannan wakilan ya rene su, saboda haka baya buƙatar ya zama ko me za a yi sai ya zo. Gini ya ci gaba da tafiya, kuma a wannan wunin kaɗai sai da suka samar da gini aƙalla kusan mita 800. A kowane lokaci kowane deba biyar daga ƙiyasin da te ba sa wuce mita 5, kafin dai su buƙaci su ɗan zauna su kewaye izzarsu. Da fari akwai alamu na haɗama a tsakanin deban, kowa ƙoƙari yake rige-rige ya karɓi maganin ƙarin ƙarfin izza sosai. Amma kuma ba jimawa suka gane ta aikin da yawa kuma maganin izzar ba zai ƙare ba. Saboda haka dai suka fara saita izzarsu. Idan suka ƙarar da ita za su buƙaci lokaci mai tsayi kafin su dawo su ci gaba da aiki. Saboda haka suka fara saitawa. Duk lokacin da mutum ya fito mita 1 yake, su biyar za su yi mita 5 kenan. Saboda haka sai su koma su huta, wasu su shigo. Da mita biyar biyar a wuni guda magana ake ta sama da awa 12. Sun samu dama sun tafi wajen mita 800, 400 a ɓangaren dama, 400 kuma a ɓangaren hagu. To amma a take Nusi ta fuskanci cewa wannan sauri da suke ba zai ɗore ba, domin dukkanin cikin deban babu wanda a cikinsa alamun gajiya da nauyi ba su bayyana a ƙasan idanuwansa ba. Kai ka ce wani gagarumin yaƙi suka je suka dawo. Mafi yawan abin da za su iya yi a bisa ƙiyasanta shine mita 500, wataƙila ma ta rage musu ya dawo mita 400 ko 300 haka da 50. Ba don komai ba dai saboda aiki ne ba na ƙara ba, aƙalla ba ƙasar ba lissafin da ta za su haura wata guda shi kansa shata wannan katangar kaɗai. Saboda haka idan ya zama na cewa sun yi cin dare ɗaya kumburin ciki, to fa dai ban ga baki ɗaya gajiya za su yi, ya zamanto cewa aiki ya tsaya. Wani abu guda ɗaya da take cutawa shine ina ma dai aljaninta yana taimaka mata bayan samar da bishiyu da magani, ya zamanto cewa kuma tana iya samar da 'yan duwatsu ita ma. Da ta agaza wa waɗannan deba a cikin aikin. A daidai wannan lokaci kuma wani tunani ne a cikin ranta. Wato magana ta gaskiya da ita da A'i kusan za ka iya cewa a halin yanzu sun zama abin nan da ake cewa cima zaune. Waɗannan deba da suke gabanta kusan idan baya za a koma za a ga cewa ba su da wani bambanci da su, wataƙila ma sun fi taimakon Ahmad a kansu. Ko babu komai wannan suna daga cikin rundunar Ahmad mutum 2000 da suka taho da shi tun daga gida. Suka rabu da babban birni a duniya suka taho wannan ƙauye saboda dai suna son Ahmad. To amma kuma in banda so ɗaya da Ahmad ya ba su wannan magani na ƙarin ƙarfin izza a kyauta, za ka iya cewa Ahmad ɗin bai taɓa ba su wani abu a kyauta ba. Aiki suke tuƙuru da jininsu da guminsu kafin su samu ayar guda, kafin su samu wannan magani guda uku kacal na ƙarin ƙarfin izza. Ita kuwa Nusi a kowane lokaci ma a baya Ahmad yakan ba ta maganin aƙalla guda 1000. Tun tana kallon su da yawan ƙima har ta dawo tana kallon cewa kawai sun zama abinci. Duk da yake cewa tana sane da irin taimakon da Ahmad ɗin yake mata da kuma buƙatarsa da take yi wajen tare rundunar Ururu da za su zo. Amma kuma da a ranta ta fara jin wani ɗan alamu na ji kamar ta yi laifi. Bayan ɗan lokaci da ta danne zuciyarta, ko ma ya ake ciki a yaƙin da ya gabata ita ma ta yi amfani da yawa. Daɗin daɗawa kuma Ahmad ya bayyana mata cewa yana buƙatar ya dinga amfani da abincin da take ci na cikin jikinta wajen samar da sinadari. Za a iya ɗaukan wannan a matsayin farashin da take biya. Amma kuma abin da take ji a cikin ranta shine, shin Ahmad ba zai iya amfani da wata ba? Ai ba lallai sai ita ba. Wataƙila dalilin da yasa yake renon A'i kenan. Saboda haka dai Nusi bata san cewa dole system yawa Ahmad ya zaɓe ta ba. Da a ce system ɗin bai zaɓe ta ba, da babu yadda Ahmad ya bayyana mata wannan system. Kuma a halin yanzu A'i ba ta da masaniya a kai kuma ba za ta taɓa sani ba.
Saboda wannan rashin sani sai take ji cewa tana buƙatar ta ƙara zage dantse wajen yin aiki. A ƙarshen wannan rana ne A'i ta fito daga cikin halwa bayan ta ƙarar da dukkanin maganin da yake hannunta. Tana fitowa idonta da dishi-dishi sai da ta samu ta washe ta ɗan yi miƙa. Sannan daga nesa ta hango wani gagarumin gini wanda a tsaye kaɗai wannan gini ya kai kimanin mita 70, banda kuma kauri da yake da shi tun daga inda take tana hango kaurinsa. Gashi kuma duwatsu ne, duk da yake waɗannan duwatsun wani wajen zaka ga sun yi duhu, wani wajen kuma suna da haske, to amma dai gabaki ɗaya kusan launinsu kala ɗaya ne. Za ka iya kiran katangar da farar katanga, saboda dai ko da wani wajen ta yi duhu saboda bambancin yanayi na aljani, gabaki ɗaya katangar da ma'abuta izzar da suke samar da ita sun yi ƙoƙari sun tsaftace duwatsun sun yi haske da yawa. Take ta fuskanci cewa fa aikin tuni ya riga ya fara a lokacin da take cikin halwar izza. Ta ƙaraso wajen Nusi ta risina da kanta cikin gaisuwa kafin dai ta juya ta kalli deban da suke gaba suna gumi. Wasu suna zaune sun tanƙwashe ƙafa, wasu kuma sun wuce gaba a ƙoƙarinsu na gina katanga. Bayan kimanin minti 30, A'i ta fara lissafin me ya kamata ta yi domin da ita ma ta taimaka. Irin tunanin da Nusi ta gama yi a yanzu, ita ma ɗin shi ta shiga yi. Ta fuskanci cewa waɗannan dai ba sai sun yi gumi suke samun wannan magani, su kuma gashi suna samun sa a kyauta, ba ma kaɗai na ƙarin izza ba, har ma da na ƙarin ƙarfin jiki da fasaha suna samun sa. Shin hakan baya nufin kenan ita ma ce ma zaune ce? Ko da yake za ka iya cewa ita ta ma fi Nusi jin ciwo, kasancewar dai kusan a wancan yaƙin ba wani taimako te ba, a yaƙin bayan ma ba wani taimako te ba. Daɗin daɗawa a yanzu ma ba wani abu da take taimakawa, komai ɗauka ake a bata da cokali a baki. Nan da nan ta sunkuyar da kai ta ma kasa ɗaga kai ta kalli Nusi. A lissafinta ko ma menene akwai abubuwa da dama da Nusi ta fita in ma ba da gudunmawa ne wajen yaƙi, banda kuma kasancewar tare ta gansu da Sarki Ahmad ba ta san tarihin da yake tsakaninsu ba. Tana ji a jikinta ita kaɗai ce ce ma zauna. Ko da yake hakan ne, tunda yake dai idan ka kalla za ka ga cewa Nusi ɗin tana taimakawa da abubuwa da dama saɓaninta. Kamar Nusi ta gane mai take tunani, kawai zura hannu ta cikin jakar tsafinta ta zaro ragowar maganinnika na ƙarin ƙarfin tsoka da ta tanada. Ta kuma miƙa wa Ai, ga wannan, ba ki da wani abu da zaki a nan, zaki iya komawa cikin halwa. Babban abin da zaki a yanzu ki taimaki shugabanmu shine ki ƙara ƙarfin izzarki. Na tabbatar da cewa za ki samu damammaki da dama a gaba wanda za ki biya shi na wannan taimakon da yake miki da yake mana baki ɗaya. Jin wannan batu A'i ta cije haƙora. Bayan ɗan lokaci ta gyaɗa kai cikin amincewa, ta miƙa hannu biyu ta karɓi wannan magani. Ko kaɗan ba ma ta son tuna baya, idan da za ta kwatanta kanta a 'yan watanni da suka wuce da kuma kanta a yanzu. Tana ji cewa kamar ma A'in ta da bata ma isa ta ɗaga ko da ƙwayar ido ta kalli A'in yanzu ba. Ratar da take tsakaninsu ba rata ce wadda idanuwa ma ba za su iya ƙiyastawa ba. Kuma duk ba don kowa ba ne ba, a dalilin kowa ba ne ba, illa kwamanda, illa shugabanta Sarki Ahmad. A take ta ƙara yin alƙawari cewa fa a wannan rayuwar da wannan duniya ba fata da wani shugaba sai shi. Ko da dafa naman ta za a haɗiye a cinye a ƙara fito da ita, to fa tabbas ba za ta juya wa Sarki Ahmad ɗin baya ba. Ta karɓi wannan magani kuma tana jan ƙafa ta koma cikin kogon. Ta ƙara tanƙwashe ƙafa ta ci gaba da afa wannan magani. Daga kaso 30 zuwa kaso 35, daga 35 zuwa 45. Cikin ƙasa da kwana 6 sai da A'i ta haura zuwa kaso 56 cikin 100. Za ka iya cewa idan aka kwatanta da saurin da take, ta fi hatta shi kansa Ahmad ɗin sauri. Ga duka alamu akwai wani sirri na musamman a jikin wannan budurwa. Na farko dai ba mata jin ciwo ko zafi, sannan kuma yanayin shi kansa jikinta yadda yake zuƙar wannan magani.
Ya bambanta da na dukkanin saura. Bayan ɗan lokaci ita ma kanta duk da cewa ba ta yawo ba kuma ba ta je makarantar izza ba, daɗin daɗawa kuma ba ta bincike ba, ba kuma ta da gida da iyali wanda suka daɗe a duniya wanda suka san abubuwa irin na Sarki Ahmad, saboda haka dukkaninta ba ta san abubuwa ba wanda duniyar izza take ciki. Amma duk da wannan rashin ƙwarewa ta san cewa fa tabbas akwai wani abu na musamman a jikinta. Idan ma za a ɗan matsa baya, tun daga lokacin da ta fara farkar da aljaninta kuma a take ta bautar da shi da izzar da kaɗan ta haura 100, banda shi kansa farkar da izza 100 da ta wanda kusan ta haura dukkanin samarin da suka shigo cikin rundunar Ahmad a baya. Ta san cewa tabbas jikinta akwai wani abu a ciki, tana da wani sirri wanda ita kanta har yanzu bata san shi ba. A yanzu kuma ga wannan sauri da take na zuƙan magani. Tabbas ɗin yadda Nusi ta faɗa, idan da ta ci gaba da ƙara ƙarfin izzarta za ta samu dama nan gaba kaɗan wajen da za ta nuna ƙwazonta, ita ma ta biya sarki Ahmad wannan kyauta da yake mata. To a yanda abubuwa suka ci gaba da faruwa a nan ɓangaren, a bayan katangar kuma can nesa cikin wancan daji, za ka tara Ahmad ne shi ma yake ci gaba da kai komo. Idan ka hango shi daga nesa kai ba za ka ce shi ne sarkin garin Tiriba ba, sarkin daga baki ɗaya a yanzu wannan sashi na wannan nahiya babu wani wanda ake zance sama da shi, shine a saman kowa. Domin dai idan ka hango shi za ka tarar cewa ɗan bante ne a jikinsa, babu ko da ɗigon riga ko kuma wata alkyabba a jikinsa, ya yi fitu-fitu, gashin kansa ya yi baƙi ƙirin. Shi kansa wannan ɗan bante na fata ne da ya samu ya jeme, ya samu ya ɗaura ɗan ƙugunsa saboda dai a rufe tsiraici. Gashi dai babu ko ƙwarzane a jikinsa, fatarsa kawai sheƙi take tana fitar da alamu na yaranta da kyawu. To amma kuma buzu-buzun gashin kansa da ɗan alamu na ƙasa da ya mammanne a jikin fatar shine zai nuna maka cewa fa tabbas fa halwa izza ta kai halwa, horo ya kai horo. A sati biyun da suka wuce, Ahmad ba zai iya ƙiyasta su adadin nawa kasusuwansa suka rugurguje ba kafin su dawo titi. Banda aljanun dabbobi wa'adin deba da ya kashe wanda ba za su ƙiyasta ba. A lokuta da dama sauran ƙirsi ya arangama da ƙololuwar aljanar dabba wadda ta kai matakin ƙololuwar deba. To amma kuma dai Ahmad ya samu ya silale kafin sai arangama. Har yanzu Ahmad ba shi da cikakken imani akan ƙarfinsa na cewa zai iya fuskantar waccan deba ko ma ya samu ya tsere idan suka haɗu. Inda kawai ya ci sa'a shine yawanci waɗancan dabbobi za ka samu cewa suna da yawan girman kai, suna jin isa da ƙasaita. A ƙarƙashin kowacce za ka tarar cewa aljanun dabbobi ne marasa adadi, suna jin kansu sarakuna ne manya-manya na waɗannan dabbobi. Wata 'yar ƙaramar rigima ko wani ɗan ƙaramin rikici da yake tsakanin Ahmad da 'yan aljanun dabbobin da yake kashewa bai kai matakin da waɗancan ƙololuwar aljanu na dabbobi za su ma ɗaga ido su kalle shi ba. Suna jin cewa abin ya yi ƙasa da su da yawa. Saboda yanayin yadda system ɗin yake buga shi da bango yake jifa da shi a tsawon waɗannan kwanaki, shi ne yasa Ahmad ɗin yanke shawara fa ya gaji da canza kaya, bari kawai ya je mai fata ɗaya daga cikin dabbobin da yake cinyewa, shikenan sai kawai ya samar da ɗan bante ya ɗaura. Kuma hakan aka yi. Zaka iya cewa sati biyun nan Ahmad ya iya ƙoƙarinsa, to amma kuma abin mamaki har yanzu dai ƙarfin ƙashinsa bai haura kaso 40 ba, yana kaso 39 ya ƙi motsawa. Kuma ya ƙarasa kaso 39 nan ne kusan tun kimanin kwana 5 da suka wuce. Bayan ɗan lokaci sai Ahmad ya fuskanci cewa ba a nan matsalar take ba, inda matsalar take shine yana da maganinnika da yawa masu launin ƙashi, to amma kuma ko da ya ci su ba su masa aiki a jikinsa. Banda wannan ma a tsawon wannan kwanakin da ya ƙara tara wasu maganinnikan na ƙarin ƙarfin tsoka har da na fata, suna nan da yawan gaske.
Amma kuma komai yawan maganin da ya ci na ƙarin ƙarfin ƙashi ya kasa motsa daga wannan kaso 39 zuwa sama. Kai ka ce ya kawo wata katanga ne wadda yake buƙatar ya wani abu na musamman kafin ya haura. Kuma ba nan bace ba kaɗai matsalar. Ahmad yana ji a jikinsa kawai asarar maganinnika na ƙarin ƙarfin ƙashin da yake ci yake a kwana 5 ɗin da suka wuce. Aƙalla ba a ƙasar ba ya haɗi magani sama da 2,000, amma kuma bai motsa ba. Saboda haka dai ya dakata. Ya tambayi system sama da sau 10, to amma system ɗin ya masa banza. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya yanke shawarar matsalar dai guda ɗaya ce bata wuce biyu ba. Aljanun dabbobin da yake kashewa jikinsa a halin yanzu ya rena su. Gashi dai duk kusan haka ido za ka ga cewa dukkanin maganin da Ahmad yake samarwa, misali idan ka ɗauki magani na ƙarin ƙarfin izza, za ka yi tunanin dukkaninsu irinsu ɗaya ne. To amma kuma Ahmad yana da yaƙinin cewa kowanne akwai bambanci. Ya gwada ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Ya danganta da yanayin sinadarin da ya samar da maganin, wani ya fi wani ƙarfi. Haka na shi kansa maganin na ƙarfin fata, haka na na ƙarfin tsoka. Maganin da system ya bashi wancan kyautar da ya masa guda 10,000 sun ninninka waɗanda yake samarwa ƙarfi. Tuntuni ya gama kiyasin cewa tabbas maganin ma da Nusi ta ɗiba, duk da yake ta rage, bata ɗebi gabaki ɗaya 10,000 ba, amma ya tabbatar sun mata yawa sai ta rage wasu. Saboda ƙarfin maganin ya haura wanda suke samarwa na yau da gobe idan sun kashe aljanun dabbobi. Halin yanzu ma Ahmad yana ganin matsalar dai ba za ta wuce na dabbobin da yake kashewa yana samar da maganin ba. Wato dai a taƙaice yana buƙatar ya kashe dabbar da matakinta ya haura na wa'adin deba. Ko da wannan tunani ya faɗo masa sai jikin Ahmad ya fara rawa. Wane ne a dukkanin faɗin wannan zamani bai san firgicin aljanun dabbobin da suka kai ƙololuwar wa'adin deba ba? Bayan ɗan lokaci Ahmad ya samu ya danne zuciyarsa ya kuma nutsu. Tunda yake dai har system ɗin ya kawo shi wannan katanga ya ajiye shi, to fa tabbas ba za a rasa wata hanya ba. Shin hakan yake nufin kenan system ɗin yana ganin a yanzu yana da ƙarfin da zai iya fuskantar aljanar dabba da ta kai ƙololuwar deba? Da fara damuwa ce, to amma sannu a hankali sai alamun murmushi ya fara bayyana a gefen bakin Ahmad. Duk da yake dai cewa Ahmad ɗin ba mutum ba ne mai son yin wasa da rayuwarsa, musamman ma kuma dai tun da ran nan guda ɗaya ne yake da shi. Idan ya riga ya mutu shikenan komai ya tafi. To amma kuma rago baya wani, saboda haka dai a wannan karan da ya fuskanci wannan bango dole yana buƙatar ya cije ya gwada ya gani. Bayan ɗan lokaci Ahmad miƙewa ya kawai ya fara shirye-shirye. Na farko dai abu na farko da yake so ya fara yi shine ya shata layi ya kuma ƙiyasta hanyar da zai gudu idan abubuwan ba su ɓulle yadda ya tunani ba. Saboda haka ya lissafa nisan da ya a cikin wannan daji, ya kuma ƙiyasta hanyar da zai biya gudu idan abubuwa ba su ɓulle masa yadda yake so ba. Daɗin daɗawa kuma ya jera layin fasahohinsa, musamman fasahohi irin na guduwa. Kafin ma ya fara komai sai da ya ƙarasa ya fara aune-aune na iyakacin ƙarin sauri da wannan kaso 39 na ƙarin ƙarfin ƙashinsa ya bashi. Daga inda yake kawai danna ƙafarsa ya a kan ƙasa, lamarin da ya sa wajen da ya danna ƙafar tasa ya yi rami ya kuma yi tsalle sararin sama. Kafin ka ce mai wannan ya wuce nisan kusan kowace bishiya da take kewaye da shi. Tsalle ne na sama da mita 19. Ya ɗan tsaya a kan iska tsawon lokaci ya kalli gaba da baya, kudu da arewa, kafin da ya ƙiyasta cewa aƙalla ba a ƙasar ba wannan dajin ya ninka dajin bayansa aƙalla sau sama da 20, saboda daga inda yake ma nan zuwa can nesa wancan dajin inda ya fito tafiya ce ta aƙalla kilomita 100. Shi ko wancan dajin gabaki ɗaya tsayinsa ma bai haura kilomita 50 ba. Kuma da wannan dajin da yake ciki da na gabansa da a haɗe suke. Bayan ɗan lokaci Ahmad yanke shawara idan fa zai nemi aljanar dabbar da ta kai ƙololuwa ba ciki zai ƙara yi ba, waje zai yi.
Akwai waɗancan zomaye da ya gamu da su suka yi magana. Ba a san zomo da ƙarfi ba, yawanci dabba ce da take da ɗan tsoro, sannan kuma tana da gudu, to amma gudun nata na tserewa ne, ba wai na bin abin farauta ba. Wataƙila zai fi samu ya dace idan ya gwada sa'arsa a nan. Nan da na yanke shawara komawa zai. Wannan ma wata dama ce da zai gwada yawan saurinsa da ya kai a wannan kaso 39 cikin 100. Mu haɗu a karatu na gaba.